Ƙarfin sha'awa kashi na 19. Prince ya faɗa min, Hamida jiya da ta shigo ita ma ta faɗa min. Haka masu aiki na sun faɗa min, ta faɗi tana kallon Prince ɗin da ya coge a bakin ƙofa ya rufe hancin shi. Ki mance da su, ni dai bana ji, kuma zan taimaka miki in har kina so su ma da suke ji za su daina ji insha Allahu. Abu ɗaya kawai nake so ki shine ki kula da bebin cikinki da kyau, kuma zan baki maganin damuwarki. Ciwon Mahara tana murmushi. Shiru Nadiya ta yi tana kallon ta, bata ce komai ba. Mahir juyawa ya yi ya koma part ɗin shi, wanka ya kimtsa ya fice zuwa fada gurin sarki don ya sanar da shi batun cikin jikin Nadiya. Mahara zama ta yi tare da Nadiya don ita sam bata ji warin da take yi ɗin ba. Hatta masu aikin mamakin Mahara suka dinga yi don ita ta zauna da Nadiya yinin ranar cir tana kulawa da ita. Mahir waya ya kira su suka yi video call, ganin su tare sosai ya ji daɗin haka. Duk da dai ya san warin Mahara dauriya ce kawai, ba zai yiwu a ce ba ta jin sa ba. Mahara, ba na son kina zuwa gurin Nadiya. Kar warin nan ya ja miki wata lalura, ba zan iya jurewa ba. Cewar Mahir lokacin da ya dawo ɓangaren shi Mahara ta zo masa sai da safe. Nadiya ba cikin jikinta ba, hatta kanta za ta iya illata in har za a ci gaba da nuna mata kyara a gare ta. Wallahi Prince, ba na jin warin da kuke ji, ka ji na rantse maka. Maybe wani hukunci ne na Allah ya ƙaddaro haka don ƙulla zumuncin da ke tsakanina da Nadiya. Cewar Mahara cike da tausayawa. Shiru ya yi yana kallon kyakkyawar fuskar Mahara mai cike da annuri ya ce, Kyanki ba iya fuska ba da jiki ya tsaya ba, har cikin zuciyarki mai kyau ce. Na gode wa Allah da ya azurta ni da ke Mahara, ya faɗi yana shafo fuskarta. Sallama ta yi masa ta fice bayan sun gama romancing ɗin juna. Part ɗin Nadiya ta koma inda ta same ta tsuru ita kaɗai ta yi tagumi. Cire mata hannun ta yi sannan ta zauna a gefenta ta dafa kafaɗarta ta ce a tausashe, Nadiya, ko dai ba yawa na san na girme ki. Kuma daidai gwargwado na san rayuwa kala biyu, mai daɗi da kuma mara daɗi. Lafiya da kuma rashin lafiya. Wallahi ina son Mahir sama da rayuwata. Zan iya yi masa komai don farin cikin shi. Kuma wallahi ko mahaifiyata ba zan bari ta shiga tsakanina da shi ba. Sabida nan gidan, gidan aurena ne. Ita ma ta ji da nata gidan, sabida wasu iyayen namu ba sa tunani kamin su zartar da abu akan 'ya'yansu. Ta faɗi tana kallonta. Mahara, farko ni ba na son Mahir. Momi na ce ta sa ni na so shi. Kuma mun yi aure ni ba na jin daɗin zama da shi, shi sa komi in yi min nake faɗa wa momi na. Cewar Nadiya hawaye na bin idonta. To ki so mijinki da duk zuciyarki. Ki mance da kalmar baki son shi, ki daina faɗa wa kowa tsakaninku. Ki koyi rufe sirrinku. Mijinki mutum ne mai sauƙin kai. Yawan faɗa wa iyaye matsalar gidan aure baya gyara zaman aure, sai dai ya daɗa ɓatawa. Cewar Mahara tana murmushi. Nan dai ta sa Nadiya a gaba tana tunasar da ita haƙoƙin miji da ma'anar aure. Sai kuka Nadiya take. Ranan kan gado ɗaya suka kwana tana riƙe da hannun juna don Nadiya tana tsoron ta tafi ta bar ta ita kaɗai. Cikin dare Mahir ya je part ɗin Mahara ya samu ya rage dare tunda ba girkinta ba ne kuma ba zai iya kwana da Nadiyan ba. Ya sha mamakin ganin bata part ɗin. Part ɗin Nadiya ya duba ya yi mamakin ganin su suna bacci a gado guda. Juyawa ya fice zuwa ɓangaren shi, ran shi fes, ya san tana masa gadin cikin jikin Nadiya ne. Tun daga wannan lokacin Mahara ta koma kulawa da Nadiya da dukkan gaskiyarta. Ba ta son damuwarta. Mahir sai dai ko sex ne ya yi da ita da rana ko da yamma, don duk dare tana ɗakin Nadiya tana tare suke kwana. Duk wanda ya zo duba Nadiya baya iya zama, amma Mahara tana tare da ita ko da yaushe. Mahaifiyar Nadiya na dawowa ta yi wa gidan Nadiya tsinke don ta samu labarin Nadiya, yanzu sai abin da kishiyarta ta ce. Suna zaune a falo ta shigo falon kamar an wurgo ta tana faɗin, Nadiya, kina ina ne? Wannan wani irin baƙin labari nake ji? Mahara zaune da Nadiya suka bi ta da kallo. Warin da ya bugi hancinta ne ya sa ta yin saurin toshe hancinta. Ta fasa shigowa falon ta ce, Warin me wannan Nadiya? Ba ki da hankali ne kina zaune a cikin wannan masifar? Cewar Momi. Momi, ni ce nike warin, ki shigo mana, ki zauna. Ke ma kamar yadda Mahara ta zauna da ni ita ma. Cewar Nadiya tana kuka. In zauna fa kika ce?
Baki san ina da asma bane kike so in kashe kaina a cikin warin nan? Bari in je gida za mu yi waya, cewar Momi. Bata jira amsar ta ba ta fice daga gidan da saurinta don warin har ya fara sa mata ciwon kai. Nadiya dubanta ta kai gurin Mahara ta ce, "Antina, na amince zan kula da cikin jikina da dukkan gaskiyata. Ki duba fa ki gani. Mahaifiyata ce fa, amma kiga ta ƙi zama a kusa da ni sai ke," ta faɗi tana hawaye. "Ki ɗauki haka a mazaunin jarabawa Nadiya. Allah na tare da ke. Ke dai ki kyautata zuciyarki, kar ki nufi kowa da sharri," cewar Mahara tana ƙarfafa mata gwiwa. Kamar yadda Inno ta ce haka ta faru, sai a waya ta kira Nadiya, ita ko ta ƙi ɗauka. Ba laifi yanzu Nadiya ta rage yawan laulayi. Kuma Mahir na iya yin shi wajen kulawa da ita da abin da ke cikinta ta hannun Mahara. Dan shi kullum tsanan Nadiya yake ji a ranshi, shi yasa ko ganinta baya son yi. "Nadiya, ki ɗauke ni aminiya, wallahi ba zan faɗa wa kowa ba, daga ni sai ke sai Allah. Duk ciki ana so miji ya dinga kwanciya da matarsa don ƙara wa yaro lafiya, kuma ke ma ba gunki ba ce, za ki so ki kasance da mijinki. Ki fito ki faɗa min dalilin wannan warin da suke ji a jikinki don Allah." Bata ɓoye ma Mahara ba, da ita aka nufa da asirin Allah ya dawo da shi kanta, tana kuka. "To Nadiya, ke kin kwanta ne a gadon da jaɓar ta shiga? Na ga fa guduwa ta yi, ba a san inda ta yi ba," cewar Mahara cikin ɗaurewar kai. "Wallahi anti ban sani ba. Ni ma amma na san sakayya ce Allah ya min. Ki yafe min dan Allah," ta faɗi tana kuka. Miƙewa Mahara ta yi ta ce, "Taso mu je mu duba duk ƙasan gadajen da kike bacci mu gani." Ba musu ta miƙe ta bi ta. Da ƙyar suka iya ɗaga katifin. Ai suna zuwa ɗayan ɗakin suna ɗaga katifar wani wari ya doki hancinsu. Ko da Mahara ta haska da wayarta, Jaɓa ce kwance a gurin ta ruɓe sai tsutsotsi take yi. Mahara bata ji tsoron komi ba. Ta ɗauko faka da tsintsiya ta kwaso ta tana karanta duk addu'an da ta zo bakinta. Suka kai ta ƙofar bayan fat ɗin. Mahara ta juye a ƙasa a hankali ta zara duk allurar da ke jikin zaɓar tana karatun Alkur'ani. Ɗan kwalin kan Nadiya ta amsa ta naɗa jaɓar ta kunna wuta, aiko duka ta ƙone har tsutsotsin. Tana gama ƙonewa Nadiya ta yanke jiki ta faɗi a gurin. Da ƙyar Mahara ta ja ta ta kai ta cikin falon sannan ta yayyafa mata ruwa. Aiko tana farfaɗowa sai amai take yi ba kyan gani har sai da ta amayar da duk abin da ke cikinta. Sannan Mahara ta ja ta gefe ta wanke gurin ta gyara ta, ta kama ta ta kai ta ɗakinta. Ruwan wanka ta haɗa mata ta yi wanka, ta ɗauko mata kaya ta saka mata, ta zauna ta rangaɗa mata kitso. Kallon su take a madubi Nadiya ta ce, "Wallahi a jikina ina jin na samu lafiya fiye da baya. Allah ya sa kowa ma ya daina jin warin nan." Rungume ta Mahara ta yi tana dariya ta ce, "Ni dai fata na kowaye ma zai ci gaba da jin warin to ban da mijinki. Bare ma insha Allahu komai ya wuce, kin dai ga yanda Allah ke ba ma bayinsa kariya ba tare da saninsu ba. Sakamakon sun tsarkake zuciyoyinsu. Wallahi anti na gani na kuma ɗauki darasi, ba zan sake barin Momi ta jefa ni a masifa ba." Wayar Nadiya ce ta yi ƙara. Mahir ne ke kiranta bidiyo call. Ɗaga ta yi bayan ta zauna. Murmushi ne ya bayyana a fuskar shi sakamakon kyan da ya ga ta masa. "Baby na, kin yi kyau," ya faɗi yana dariya. Ita ma dariya ta ce, "Anti na ce ta gyara ni yau. Ta ce dole yau sai na yi kyau." "'Yar aljanna ce, ai za ta iya yin abin da ya fi haka. I trust her," ya faɗi yana lumshe ido da ke nuna irin yaddan da ya ma Mahara. "Me kuka dafa yau ne a gidan naku?" Ya tambaya yana lumshe ido. "Ni ban sani ba Prince wallahi, dan anti Mahara ke dafawa wanda zan ci tunda kowa gudu na yake har masu aiki." Sosai ta bashi tausayi ce, "Ki yi haƙuri Nadiya, ko ni ba zan iya ɗaukewa kaina ba ne yasa na ƙi zuwa in zauna da ke. In na dawo za mu yi magana da Mahara mu ji ta yadda za mu ɓullo mu wannan matsalan, dan ba zai yiwu ba a zauna a haka," ya faɗi cikin tausayawa. Murmushi ta ce, "Allah ya sa a dace Prince." "Amin my princess, ina kewar ku ke da baby na da ke cikin cikinki sosai," ya faɗi yana shafa ƙirjin shi. Murmushi ta yi ta ce, "Mu ma haka." Sun jima suna hira har da Mahara kamin kowacce ta faɗi abin da take so a kawo mata na tsaraba. Kamin ya dawo sun gama komi an gyara ko'ina. Mahara ta yi mata sallama ta tafi part ɗinta, ita ma ta yi wanka. Mahir kamar kullum ya dawo daga ofis part ɗin Nadiya yake fara zuwa don ya mata ya jiki.
Ga mamakinsa, ko da ya buɗe ƙofar bai ji warin komi ba, sai wani sassanyen ƙamshi da yake dukan hancinsa. Da sauri ya ƙarasa cikin falon yana waige-waige. Hango ta ya tsaye tana kallonsa tana murmushi. Kayan hannun shi ya ajiye ya nufe ta, jikin shi har rawa yake. Gashi cikin jikinta ya ɗan taso gwanin burgewa.